Littafin Ƙarfin Sha'awa kashi na 15. Ah, abina, zan mutu, daɗi zai kashe ni. Wayyo abuna, ai so sweet pussy, wayyo daɗi marana, wayyo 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 tana, wayyo ƙasa na, wallahi zafi daɗi, ash wash wash kash, oh my God. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Su Iffar da ke falon mom da su Amir har da mom ɗin suka fara jiyo ihun shi sama-sama. Ido Iffar ya zaro yana kallon Mahabir. Kamin su yi magana Nawab ya ce, "Mom, kamar ihu nake jiyowa, muryan ya Iffar yana kiranki, ko kuma ku ji ba?" Ita dai Gimbiya Sulaisa ko kallonsa ba ta yi ba, domin ita tun ihun Arsenal ta ji kamun nashi. Kunya ce ta hana ta tashi. Shi ko Iffar harara ya watsa ma Nawab ɗin kamun ya ce, saboda shi Iffar ɗin yaro ne da zai yi ihu yana kiran mom? Dan Allah ku tashi mu je mu yi ball ɗinmu. Amir ne ya ce, "Allah ya da gaske nake fa Nawab ke yi, ni ma kamar dan Allah ku bar mu, dan Allah ku bar mu huta, dan Allah ku wuce, bana son iskanci, bana son surutun banza surutun wofi," cewar Gimbiya Sulaisa a tsawace. Haka ya sa duk suka bar falon. Ita ko miƙewa ta yi zuwa bedroom ɗinta tana faɗar, "Ai shikenan kun yi gado, domin tunda Absar ya yi haka kuma duk sai kun yi hakan ɗin. Ai gado ba karambani ba, Sheik ma haka yake yi, wannan jini a jikinku yake." Ta sauke ajiyar zuciya tare da faɗar, "Allah ya kyauta." Tuno da yadda Sheik ke yi in yana sex da ita ta yi. Ita kan Arsenal ƙala tana ƙwala kuka har da shiɗewa. Shi kuma a lokacin ya sake yin wani releasing ɗin, kusan sau biyu kenan yana yi. Ƙanƙame ta yi amma bai sauka daga kanta ba. Komawa da ya yi kamar ana ƙara mai ƙarfi ne. Yanzu ma wani releasing ɗin yake son ya ƙara yi. Ya ƙanƙame ta jikin shi gangan yana sakin wani marayan ihu yana kukan daɗi. A haka ya cika mata mara da fresh milk ɗinsa. Ya jima a kanta yana mayar da numfashi kamun ya ɗaga ta tare da ɗauke ta cap ya nufi bedroom ɗin shi da ita. Bai ajiye ta ko ina ba sai cikin bahon wanka. Ya yi mata wanka tas tare da gasa ta sosai da ruwan ɗumi. Tana yi yana zuba mata zafafan kalamai masu tsadar gaske wanda sai macen da ta kai mace ta samu su tare da mijin da ya san darajanta kawai yake zuba mata. Sun jima a bathroom ɗin, duk da bai ji mata ciwo ba a wannan karon, amma ta ji jiki sosai. Bayan sun gama wanka ya ɗago abarsa suka fito cikin salo da ƙaunar junansu. Wannan kenan. Hajiya Luba na zaune a tangamemen falonta ita da manyan 'yan matanta har uku suna ƙwaƙular juna. Dukan ƙofar falon ake yi tun ɗazu. Ɗan kallon gefe ta yi kamar dai bata ji abin da ake faɗa ba. Tana kallon ƙofar falon domin ta yi nisa a jin daɗinta da ta za ta yi magana kenan wayarta da ke gefe ta kawo haske. Haka ya sa ta kai kallonta a karo na biyu. Ta ɗauko wayar. "In kin gama abin da kike yi, ki buɗe min ƙofar, ina jiran ki," shine saƙon da ta gani a fuskar wayar. Sakin wayar ta yi ya faɗi ƙasa tana faɗar, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," tare da miƙewa tana ɗaura hannayenta a kai tana faɗin, "Na shiga uku ni Libabatu, Alhaji ya dawo." Kafin ta ƙarasa salatinta aka buɗe ƙofar falon aka shigo. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," shine abun da ya fito daga bakin Alhaji Muktar. Yana juyar da fuskar shi gefe sakamakon wannan mummunan gani da idonsa ya yi. Wannan wani irin rayuwa ne? Idonsa ya yi zafi da ƙyar yana ambatar sunan Allah kamun ya juya ya fita. Ƙofar kicin ya nufa, zuciyar shi na duka kamar zai fashe saboda wannan abubuwan da ya gani. Hajiya Luba kuwa mutuwar zaune ta yi tun da Alhaji ya shigo.
Mijin nata. Yayin da 'yan matan kowanne yake ta kansa, wani irin kuka ne ya kubce mata mai tattare da nadama da dana sani. Kuka take kamar ranta zai fita, tana tunanin hukuncin da mai gidan nata zai yi mata tare da tsinewa Hajiya Bahijja da ta yi sanadiyyar shigarta wannan halin. Ta jima a hakan kamun ta tashi jiki a mace ta nufi bedroom ɗinta. Wannan kenan. Absar kuwa bayan sun yi wanka sun shirya ya kalli Asnal cikin begenta ya ce, "I love you so much, my sweet baby, kina da daɗi sosai, kin iya jiyar da yayanki daɗi ko?" Murmushi tai tana ɓoye fuskanta kamun ta ce, "Ba wani nan bayan ka ji min ciwo sosai sai zafi nake ji a wurin." Zaro ido ya yi cikin sauri ya ce, "Ya salam, ba dai har yau ɗin ma kawai dai? Haba don Allah, ke da kika ma ban ɓaɓɓalla ki ba inda nake cikin matsanancin buƙatan kenan." Wani ɗan iskan kallo Asnal ta kai mai kamun ta buɗe baki cikin kukan shagwaɓa ta ce, "Haka ma za ka ce bayan ka yi mini babu daɗi ka ce wai sai ka ɓaɓɓalla ni kamar ba ka so na? Kana ta ihu ma a kaina, kana ta ihu, kana ta ihu, kana ta min gwatso, ina ta maka ihu. Wayyo Allah my sweet, har da sharri za ki yi mini haka? Allah ihu kai ta yi kana kiran mom da ya Abi har da Abi fa, sai ihu kake kana faɗar wayyo daɗi kake ji, shine zaka ce wai na yi maka sharri? Wayyo Allah, yi haƙuri baby, na manta ne. To ai daɗin ki ne yayi yawa, shi yasa na rasa tunanina. To yi haƙuri kin ji, bara na kawo miki drinks ki sha." "A'a, ni yunwa nake ji wallahi, abinci zan ci." "Ok, bara na karɓo miki." Ya Abi na wai, ya Abi wai Nawab ɗazun nan wai ya ce wai sai ya mini dukan tsiya, wai in kuma bai dake ni ba wai kai ma za ka min duka. Haka ya gaya min ɗazun, wai in ba haka ba wallahi tallahi sai ya min dukan tsiya sai na kusa mutuwa. Ido Absar ya zaro cikin tafarfasan zuciya ya nufi ƙofar fita, sai da ya riƙe handling ɗin ƙofar ya jiyo muryar da tana faɗar, "Ya Abi, tsaya." Tsayawa ya yi cak tare da juyowa yana kallon ta. Ita kanta sai da ta tsorata domin Absar akwai baƙar zuciya. Murmushi dole ta yi cikin sweet voice ɗinta ta ce, "I love you my sweet, I love you." Tana faɗar haka ya buɗe handling ƙofar ya fita abunsa rai a ɓace. Ita kuwa ta jiyo cikin farin ciki tana ta ayyana irin soyayyar da yayan nata yake mata. Ba shakka yana son ta sosai. Kana kafin ya fice ya ce, "I love you too my life." Kana ya fice daga cikin ɗakin yana nufar falon mom. Tun ɗazun suka dawo daga fitar da suka yi domin har masallaci sun je sun dawo. Zaune suke a falo dukkansu suna kallon wani series film. Mom na zaune tana damawa Abi furar kamar wanda aka jefo haka suka gansa. Gaida shi suka shiga yi, da ɗaga musu hannu kawai yayi kamar ba zai ansa ba saboda ba iya gane su suke yi ba, sai dai kawai su kira wannan da sunan wannan, wannan ma da sunan wannan, su kuma suna ansa kawai saboda sun san ba wanda ke gane su duk duniyan nan. Ƙarasawa ya yi wajen Nawab, ba abun da Nawab ya ji illa tas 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 har sau biyu, wanda ya sa duka miƙewa a razane. Shi ko Nawab ya sha mari har biyu, yana sauraron wani zuyi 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 da yake ji a cikin kunnuwan nashi sabida baya jin komai in ba wannan zu zu ɗin ba. Su ko dukansu ido suka zuba mai yana huci kamar kumurci kafin ya hau nuna Nawab da yatsa yana faɗar, "Wallahi wallahi ka ji na rantse maka ko a mafarki ka yi mafarkin ka daki Asnal, to idan ka farka ka nema wa kanka asibiti da ya fi kusa wallahi, saboda in ka dake ta a mafarki ma abin da zan maka Allah ne shina, bare ido biyu, saboda tsabar ka raina ni shine har da faɗar wai ni zan dake ta, in ba haka ba kuma kai za ka mata dukan mutuwa." Ya faɗa yana ƙara damƙo Nawab ɗin, wanda cikin sauri Iffar da Mahabir suka riƙe shi suna faɗar, "Haba Abi, menene hakan? Please, dan Allah, dan Allah ka rabu da shi." Ƙala bai ce musu ba sai juyawa da ya yi a hargitse zai koma, sai kuma ya jiyo yana faɗar, Mom yunwa Arsenal take ji, bata ci abinci ba. Ita dai Mom da ta yi sumar zaune daga ƙiri-ƙiri ana neman kashe mata yaro. Nisawa ta yi kana ta ce, "Ga ya can a dining, ɗauka ka kai mata." Ba tare da ya yi magana ba ya nufi dining ɗin. Shinkafa ce ya gani da miyar wake, ta ji kayan lambu, sai ƙamshi take yi, sai ƙamshi yake zubawa. Zuba mata ya yi ya ɗauka a robar da kulolin gaba ɗaya. Kallon Nawab Mom ta yi kana ta ce, "To ka ga yanzu sai ka kama kanka, saboda haka ya shiga cikin soyayyar mace ce shi ya saka, in ba haka ba ai ɗan uwanka ne, ba zai maka haka ba." Su ko sauran duka haƙuri suka hau basa akan kar ya sa wannan abun a ransa, domin yayan nashi ya faɗa tarkon soyayya ne. Ni ko na ce koko tarkon ƙasa ba, yana ji yana mulewa, bebin shi na shiga cikin rami. Yadda ya barta haka ya same ta. Cikin sauri ya ƙarasa ya tada ta, da kanshi ya bata abinci, sai da ta ci sosai kana ya bata lemo mai sanyi ta sha. Aiko janye kwaf ɗin daga bakinta bai yi ba, ta zabura da ƙarfi kafin ta kai bathroom, gaba ɗaya amai ya kuɓuce mata. Hanan ta riƙa kalailaya ba sassauci. Cikin tashin hankali Absar ya yi kanta tare da tallafo ta jikin shi. Ta jima a hakan tana aman kamun ya lafa mata, duk ta jikkata. Da kanshi ya yi mata wanka tare da gyara inda ta ɓata, kana ya kwantar da ita ya fita don ya gaya wa Mom. Yana fitowa falo Ifar ya ce, "Mu je Abi. Mom na neman mu." Yana faɗin Girani. "Okay" kawai ya ce suka tafi. Hajiya Lubuna kuwa tun daga wannan ranar ta nutsu, ta yi nadama iya nadama. Ta yi har yanzu ba su haɗu da Alhaji Muktar ba, shi dai bai ƙara fitowa ko da harabar gidan ba, ita ko ba ta same shi ba. Wannan halin da suke ciki ya saka yaransu tashin hankali. Sam Najib ya kasa nutsuwa, amma bai daina neman matan shi ba. Haka ma Hajiya Lubuna tun da wannan nadamar nata, amma burinta na nan akan na son keɓewa da Arsenal. A cewarta wannan dan Alhaji ya gani ne kuma tsautsayi ne, amma gaskiya in dai har tana raye dole ne ta sha romon Arsenal. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Za ta sha romon Arsenal ɗin ne ko a'a akasin haka ne? Na gode sosai matuƙa. Sannan kuma ina farin ciki sanar da ku cewa na fa buɗe sabon group, ko in ce na buɗe group a WhatsApp. Ga mai buƙatar shiga sai ya mini magana domin shi ma a sa shi a group ɗin. Akwai littafi na latest masu daɗin gaske wanda ake sawa a cikin group ɗin. Sabon update ina yin sabo zan tura muku. Na gode sosai. Sai kuma maganin infection, maganin sanyi na mata, ga mai buƙata sai magana. Infection ne ko infection ake cewa ne, maganin mata dai wanda yake kashe ma mata ni'ima da kuma maza, wanda idan mijinki ya zo saduwa da ke zai ji ki babu daɗi hakan nan, za ki ji yana fara kawai zai faɗo. Wannan maganin sanyi ne. Ku neme mu domin a baku magani. Na gode sosai.